Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na safiyar yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi tun daga Najeriya zuwa Jamhuriyar Nijar akan matakin da wato ƙasar ta Nijar ta ɗauka, wato Burkina Faso da ƙasar Mali, akan wato sabon bankunan da suke shirin yi na wato raya kansu. Wanda babu shakka wannan batu da wato matakin da wato ƙasashen Nijar da Mali suka ɗauka akan wato da Burkina Faso akan wato raya wasu bankuna da suke shirin yi a ƙasashen nasu ya jawo cece-kuce a kafatanin ƙasar ta Nijar da kuma wato yankin Afirka baki ɗaya. Sai dai mai sauraro, waɗannan ƙasashe suna bayyanar da cewa dukkan wata alaƙa da take tsakanin wato Nijar da kuma wato ƙasar Faransa, a wannan lokaci wato ƙasar ta Nijar ke shirin wato yanke ta, wato ƙasar ta Burkina Faso ke shirin yanke ta, haka ƙasar Mali ke shirin yanke ta. Wanda a yanzu haka wannan batu ke tabbatar da cewa an kusa wato ƙaddamar da wato sabon kuɗi na wato ƙungiyar AES wadda ta haɗa Nijar, Mali, Burkina Faso a guri guda. Wanda ka san cewa tun bayan lokacin da ake suka ayyanar da wato ficewa daga ƙungiyar raya tattalin arziki ta ECOWAS da kuma wato raba dukkan alaƙar da take tsakanin wannan ƙasashe da kuma wato ƙasar Faransa, a wannan lokaci ake ta wato ayyanar da cewa a wannan lokaci ƙasar ta wato Nijar, Mali, Burkina Faso za su wato ƙirƙiri kuɗinsu wanda za su dinga amfani da shi a wannan lokaci. Sai dai kawo har yanzu wato ƙasashen ba su bayyana dalilin za su dinga wato amfani da waɗannan bankuna da raya kansu ba, amma sai dai masana sharhi na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu akan yadda suke kallon wannan lamari, kuma yadda suke hasasowa wannan batu zai iya kasancewa na wato ƙirƙirar wato sabon kuɗi wanda wato ƙungiyoyin, ko in ce wato ƙasashen guda uku da suka haɗe kansu guri guda, za su aiwatar a wannan lokaci. Sai dai babu shakka ka san cewa tun a baya wato ƙasar ta Nijar, Mali, Burkina Faso da ƙasar Mali ke tabbatar da cewa akwai lokacin da za su daina amfani da wato wannan kuɗi da suke amfani da shi a ƙasashen nasu. Amma har lokacin, ko in ce kawo har wannan lokaci, ba su taɓa bayyanar da cewa ga lokacin da za su daina amfani da shi ba. Masu sauraro, kafin mu ɗora ma cikin wannan labarai da muke tafe da shi, idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ya mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Wanda babu shakka kawo har yanzu ƙasashen wato Nijar, Mali, Burkina Faso, idan muka ɗora kan abubuwan da ke faruwa ga kuma wato ƙasar ta Jamhuriyar Nijar na ta wato kawo wato ɗimbin ci gaba a yankunan su ne, ba don komai ba sai illa wato tun a baya wannan shugabannin sojin suke ganin wato ƙasashensu an maida su koma baya. Amma a wannan lokaci ƙasashen nan ana amfani, ana alfahari da su, musamman Jamhuriyar Nijar, irin ɗimbin ci gaba da wato Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, shugaban majalisa, shugaban ceton ƙasa a wato ƙasar ta Nijar, ke kawo wato ci gaba da dama. Wannan kuma yana daga cikin dama dalilin da ya sa wato sojojin Nijar suka yi juyin mulki, domin tabbatar da cewa ƙasar tasu ta Nijar ta ma ta kasance tana gogayya da kowace ƙasa a duniya da kuma wato ƙasashen Afirka, wanda tun a baya wato ƙasar Nijar ta kasance koma baya.
Ko da wato a yankin Afirka. Amma a yanzu haka, tun bayan wato juyin mulki na wato wadda aka hamɓarar da hamɓararren shugaban ƙasa wato Muhammad Bazoum a ƙasar ta Nijar, ya tabbatar da cewa a yanzu haka ƙasar ta Nijar ta kusa wato fara gogayya da kowace ƙasashe, domin irin ci gaba da kuma wato Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani ke kawowa ƙasar ta Nijar, wanda hakan ke tabbatar da cewa Nijar za ta zo ta wato fi wasu ƙasashe da dama a yankin Afirka, domin wato haƙar ma'adanai da kuma wato sarrafa abubuwa. A yanzu haka Nijar tana ci gaba da yi. To masu sauraro, menene ra'ayinka game da wannan labarai da muka kawo ma? Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.